Kaɗan daga cikin jawabin da mai girma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya yi a lokacin da ƙungiyoyin siyasa suka ziyarce shi da ɗaiɗaikun jama'a a gidansa a garin Maradun a ƙarshen mako.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika ina cikin farin ciki matuƙa kuma ina cikin damuwa. Farin ciki na ganin ku da kuka zo yau domin ku gane ni. Kuma mu ga juna, mu ƙara son juna, mu ƙara amana da juna. Damuwa ta ita ce lokaci na Allah ya taimake ni, yawancin ku na taimaka mun suna da inda suke samun abinci. Inda suke samun abinci, amma kuma yau abincin ne ya katse musu. Wannan ita ce damuwa. To amma alhamdulillah, kamar da kuka sani, abin da Allah ya kaddara ba wanda ya isa ya hana shi. Allah ya kaddara sai ya jarabce mu ta ɗan wannan lokacin. Kuma in Allah ya da mun ci jarabawa, kuma za mu dawo mu dasa inda muka tsaya insha Allah. Saboda haka kun sani mun zo mun yi hawa na ɗaya, mun yi na biyu. Mun ci nasara ga hawan mu na biyu, sauran na uku. So har yanzu aiki bai kare muku ba, kamar da kuka sani abu ne daga Allah. Abin da Allah so kuma shi ya kai. Don haka mu ci gaba mu dage da addu'a na Allah shi tabbatar mana da wannan kujera. Sannan kuma in ƙara godiya gare ku akan fata alheri da kuke ta yi a koyaushe. Addu'o'inku da fata alherin ku ita ta sa har muka samu wannan nasarar. Da yawan ku an cutar da ku saboda ganin cewa kun yi tafiyan mu. Da yawan ku an cire ku aiki don dai a walakantar da ku. To tun da Allah bai walakantar da ku, mutum bai sai walakantar da ku ba. Haka ina ƙara godiya ga wannan jajircewar taku, kuma in Allah ya yarda, kamar da na faɗi, za mu da gwamnati. Ina son in tabbatar muku da cewa ina ne da kuka sani Bello na Matawalle, in Allah ya ƙara bani wata dama, to mu ba wai mu rage ba, sai dai mu ƙara wasu insha Allah. Haka duk wanda an ka cutar don yayi mu aka hana mai albashi ko kuma aka cire shi, to ya rubuta ya aje. In Allah ya yarda muna hawa wasu har sai mu masu insha Allah. Saboda haka kamar da kuka sani, wannan jarabar da Allah ba mu kuma sai Allah ba mu wurin da za mu je mu ƙaro ilimi na tayar da mulki. Da a jiha muke, yanzu kuma Allah ya ba mu wani ilimi na ƙasa ga baki ɗaya, inda jihohi 36 haɗi da Abuja 37. Alheri ne ƙwarai, kamar da na sha faɗa, in ba don irin ku ba, to ni da zan ce muku can ni ya hima inda zan taimake. Ana faɗa na ce in ba don ku ba da tausaya muku ba, to da shi kenan ma sai mu koma mai kwance mu ko shirya ba mu yi. Amma tunanin cewa idan muka zauna can to ku mun ka cutatar. Shi yasa muka tashi tsaye domin mu tabbatar da cewa mun samu wannan nasara da yardar Allah. Don haka ku ci gaba da addu'a, kuma ina tabbatar muku in Allah ya yarda dukkan ku za ku dara ba da daɗewa ba insha Allah. Ina godiya ƙwarai da gaske to da kuka zo na lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya, kuma Allah shi nuna mun ko da zan dawo to za ku tarbo ni a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Saboda haka na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Jawabin mai girma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya kenan, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Maimaita.